أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi muku gaisuwa da fatan alkhairi. Insha Allahu za ku saurari wannan karatu daga bakin Sheikh Malam Abba. A yi sauraro lafiya.
Wartifa'uhu, ɗaukakan katangan, fi sama'i, gaba sama in zai yi miya da zira'i, ya kai zira'i 100. Wa amara, ya umarce su an yansibu fihi suwari, a dinga zuba kwandagogi. Ƙalu, suka ce, ya Zulƙarnaini, kaifa lana bi kashafi, ina za mu samu katako ko kwarangwama ya bulugu ma baina laha'idaini, wanda zai kai matakar wannan katangan guda biyu? Falamma kammala bina'u, yayin da Zulƙarnaini ya gama ginin nan nasa kaf, amarahum bi radami bi turabi, ya ce ai wa ginin fanti da ƙasa. Suma faraza alal musiri qadrahu, mutumin da mawadaci ne sai ya dora masa min zahabi, ga zinarin da zai kawo. Wa alal muqtiri qadra, wanda yi ma mai ƙaramin ƙarfi ya kawo. Kowa ya kawo zinari, za a fance wannan katangan. Wa amarahum, Zulƙarnaini ya umarce su an yaj'alu zalika zahabu, su sanya wannan zinarin ka kula mata zuhuri, ko da ma zinarin ya kai ƙaramin farce ma ya zama haka. Wa ya kalu duhu, a dinga cuɗanya zinarin bi turabi da rairai. Wa kaba su turabu, aka zuba wannan gasa a ta sawal bina wa gini ya tayi sama. Suma amarahum ba da zalik, bayan an gama gini sai Zulƙarnaini ya umarce su an yadda kizo a amadatan, a riƙi ginshiki min nuhasin na tagulla, badalan ya zama canji min alkashabi na katako. Fasana uwa, suka aikata ta. Waja'alu ala kulli haidi, aka sanya wa kowanne ha'idin katanga isna ahira zira'a, katangan ya zama tsawonsa zira'i 12. Fakana dulu kullu amadin, tsawon kowane ginshiki min nuhasin na tagulla 224 zira'in, zira'i 224 ne. Famakanu min zalika bi sababin radan, aka tabbatar da wannan saboda kar ya rushe. Falama istaqara saqahu, yayin da wannan rufin ya tsaya, bima fihi, da abin da ke cikinsa, amara Iskandara, sai Askandariya Zulƙarnaini ya umarci almasakin, miskine, an yi hawwala turabu, su dinga zuba ƙasa su kuma. Wa man karaja lahu shay'un min zahab, duk mutumin da ya ga wani abu na zinari ya fita, fa huwa lahu, nasa ne. Fasara'u, suka yi rige-rige ila zalika, zuwa ga wannan. Wa naqaluhu, suka cira tu. Wasa gano bima bi, suka wadata da abin da ke ciki. Summa jundal qaum, sannan jannadal qauma 40,000, sojojin mutanen da suka yi aiki 40,000 ne. Wa hum awwalu jundin tabi'u, shine barkon sojojin da sojoji suka biye, mutum 40,000 ya samu. Wa qala Sa'alabi, malam Sa'alabi ya gaya mana rahimahullahu, innal Iskandari, shi Askandariya, junadal masaki ne, yayi randuna da mutane, bima hasala lahum, gwargwadon abin da ya sada da zo min qarara zabi, daga abin da suka samu na karan zinari. Wa kanu 40,000, sojojinsa mutum 40,000 ne. Jalahum arba'ata ajnadin, sai mai da su randuna huɗu. Fi kulli jundi, kowanne randuna ayarata alfin, mutum 10,000. Qala summa arada jundu ku, sai bujuro da sojojin nan nasa. Fa wajadahum, da ya tara sojojinsa gaba ɗaya guri ɗaya kaf, fi ma ƙila alhun alhun, sai samu soja 1,400,000 da soja 400,000 sojojinsa. Bayan wannan randunonin kwamandodin, to sai da Zulƙarnaini yana da soja 1,100,000 da soja 400,000. Rajulun, wannan su ne mazaje mayaka.
Gairar masaki ne, banda miskine masu ƙaramin ƙarfi. Wa hum 40,000, miskine wanda ba sa iya yaƙi su kuma 40,000 ne. Suma in dalaka yuwamul amat, Zulkarnain ya ɗauki mutum 1,400,000 da miskine 40,000 za a fita yaƙi. Yanzu ya tara sojojinsa kaf, gabansu haske shine soja, bayansa duhu. Mutum 1,440,000 ɗin nan suna tsakanin haske da duhu. To yanzu Zulkarnain ya ɗauke su zai tafi da su yaƙi. In dalakal ummatin lati inda magaribar shams, sai je to mu je mu fara yaƙan al'umman da suke mahudan rana, su ne Munsik. Don ku dinga hada cewa yanzu an nufi inda Munsik suke. Yawwa, ina fata kun fahimta. Daga nan ya ɗauke su ya tafi da su inda mutanen da mahudar fasara la ya muru bi ummatin, duk lokacin da zai fice akan hanya in ya tarar da al'umma illa face dahun ila Allah, sai ya kira wannan al'umma zuwa ga Allah. Fa yin ajabu, idan al'umma sun amsa, qabila zalika minhu, sai karɓi wannan abun su. Wa in abu alaihi, idan sun yi ga Shehu musulmi, sai ya lulluɓe mutane da duhu. In ya kira su sun amsa shi kenan, in ba su amsa ba sai ya ce ina duhu, zo ki min aiki. Kurin sai a kira duhu ya zo ya lulluɓe mutane. Fala bi zat madainin, kuna kallo duhu zai lulluɓe birnin. Wa manaziluhum, ya lulluɓe gidaddajin su. Wa hashat absarahum, duhu da ranan Allah zai lulluɓe idanunsu. Fata hayyar, sai ga mutane sun dimauci. Hata ya jibuhu, idan duhu ya matsa mutane suka ce sun amsa kiran Allah, an ya kuka mu alwatan, to wannan sun zama ganima, an ci su da yaƙi, tunda an aika makami an yaƙe su. Walam yazal, bai gushe ba, kazalika hatta balaga magribar shams. Daga nan ya je mafaɗar rana inda Nasik suke. An bar Munsik an je inda Nasik suke. Shine ma Allah madaukakin sarki yake cewa fattaba sababan.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
To kaji wannan ya je gunsa hatta idza balaga magribar shams wajada ta garubu fi ainihin hami'ati, ai za ta mati inda ranan yake fadawa tabo ne baki. Eh, wa man qara hamiya bi ma nahu hara mai zafi. Waje da inda ha qauman, a nan gurin ya samu mutane, ya ce kullu ya zarkar ne yanzu gaje imma an tu'azib, ko kai mana azaba, wa imma an tattaki zabihim husna, ko kuma ka riƙe mu a matsayin bayi. Ya ce da su?
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Ya ce kala amma man zalama, amma wanda ya zalunci kansa da sannu zan masa azaba, kuma ya je lahira a masa wani azaban daban gaba kaɗan.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى.
Wa amma mana mana, amma wanda ya ba da gaskiya yake kyakkyawan aiki, falahu jazaa'ul husna, yana da kyakkyawan sakamako. Ya aka yi?
وسنقول له من أمرنا يسرا.
Wa naqulu lahu, sai mu faɗa, min amrina, daga lamarin mu, yusra, abin da yafi sauƙi, ko mu riƙe yi a matsayin bursunan yaƙi, kuma mu sake shi ne yusra din kenan. Qala Sa'alabi, babban malami ya gaya mana, malam Sa'alabi, fa waje da jama'a, haƙiƙa Zulƙarnain ya samu jama'a da yawa na sojoji. Wannan sojojin wa adadan da adadin da layi, tun ana cewa 1,440,000, to an daina lissafi. La yusi, ba wanda ya san adadin sojojin Zulƙarnain illa Allah ta'ala, sai dai Allah madaukakin sarki. Wa qawwahu, nan da nan ko Allah ya ƙarfafa bawansa. Wa ba'asan da yaƙi la yuqiquhu, ba wanda zai iya tankaransa illa Allah, sai dai Allah. Wa ara an sanadar muktalibati, Allah ya sanar da shi har suna masu saba wa ahwa'in mutashattita, da san zuciyar mutane da ya bambanta, duk Allah ya tara masa. Wa hadhihi ummati, wannan al'umma da ya je same ta a bangon duniya yamma, sunanta Nasik. Falama ra'a zalik, yayin da ya ga wannan, kafirhum bil zulma, sai ya nufo su da duhu. Fararba haulahum salasata asakira, da ya can yammacin duniya sojoji uku ya sa musu. Fa haɗa bihim min kulli makana, ta kowane ɓangare aka kewaye su.
Hata jama'un, sai da aka tara mutanen yammacin duniyar nan fi makanin wahidan, duk Zulkarnaini ne ya tara su guri ɗaya. Guri ɗaya. Summa akaza alaihim bin nuri, ya kirike su da haske. Fada'ahum, ya kira su ila Allah ta'ala, maza ku zo ku bi Allah, wa ibadati, ku zo ku bauta ma Allah. To fa minhum, daga cikin wayannan jama'a, man amana bihi, wanda ya same su a Nasik, masu suna Nasik, man amana bihi, akwai wanda suka ba da gaskiya da Askandariya Zulkarnain. Wa minhu, daga cikin su, man sada'anu, akwai wanda suka daƙire. Fa amada ila allazina tawallaw, sai ya nufa ga wayanda suka juya anhu gabaransa. Fa adkalahum zulma, sai ya ce tunda wayannan ba su ba da gaskiya, bari mu shiga musu duhu. Wanda suka ba da gaskiya an ƙyale, wanda ba su yi da gaskiya ba dama haske ne ya riƙe su. Sai aka ce da haske gida baya, bari a tura musu duhu. Nan da nan fa da kalat fi awayin, ana kallo duhu ya fara higa bakin su mala, wa anuhim, duhu ya dinga higa hancin su, wa azanihim, duhu ya dinga higa kunnen su, wa ajwabin, duhu ya higa cikin su, wa da kala fi buyutihim, duhu ya higa dakunan su, wa gayyaruhum, duhu ya lulluɓe su min fawqihim, ga saman su, wa man tahtihim, da ƙarƙashin su, wa min kulli janibi, ta kowane ɓangare duhu ya rufe su. Fasahu, sun ga dinga wayyo wayyo wayyo, za su mutu. Duhu kana kallo zai kai, ba duka ba zagi. Wata hayyaru, suka ɗimauce. Wa ashfaqu min, sai da suka ji tsoron za su mutu. Fa aju ilai, gaba ɗaya suka daga murya bi sauti wahidan, da murya guda ɗaya suna kuka, sai da su mutu. Da ya ga lalle duhu zai kai su, to fa kashafa anhu, sai yaye musu duhu. Wa ka zama alwata wayannan ya ce to sun zama bursanan yaki. Fadakalu, aka yi gadafi da awati a cikin gidansa. Kun ji yadda aka yaki mutanen Nasik. Fajundan minhu, kuma yana da wasu sojojin amaman azimatan, nan gabansa masu girma. Waje alam, ya sanya su jundan wahidan, sojoji guda ɗaya su ma wannan mutanen. Su mayin da lagabi ya tafi da su, ya ƙudahum, yana jan su, wazzulmatu tasuquhum, yana jan mutanen, duhu yana kora su, min kalbihim, a bayan su, wa taharisuhum, tana tsare su, wan nuru, ita haske, amamahum, a gaban su. Wa sara yadiru imama sake, sannan Zulkarnaini yake nufi zai je gun al'umma allati fi kadar al'arar allati yuqalu laha, nan kuma ya fita daga nan sai ya je kudancin duniya. Ka san da ya je gun Hawilu, Hawilu ya je da hababba can, ya je kudancin duniya, al'umman da ake kiransu da Hawilu. In ya tayi zai je gun Tawilu, zai je gun Hawilu, daga Hawilu sai Tawilu. Fakana idan ta ila baharin, yayin da zai je kudancin duniya, ka san nan akwai ƙasar Indiya, akwai teku. To fa in yana tafiya, in ya tadda tekun, shi Zulkarnaini, ila baharin, izuwa ga kogi, aw naharan, ko gorama, bana sakafan, yanzu nan za a yi gada, ana zuwa za a yi gadan, ba bata lokaci. Sakaf min al alwahi, daga falankai sige falanki kanana za ga yana jefa sigara amsalan ni'ali, falankin bai fi takalmi ba. Wala zama fi sati, nan da nan kana kallo za a shirya su, za a shirya su. Su ma bala fiya jami'i man ma'ahu, duk wanda suke kai kuma sai su hau kan falanki. Min tilkal umami, na wannan al'ummatan, wal junudu, da rundunan nasu. Fa idza qada zalikal bahr, yayin da aka tsallake wannan kogi, awon nara ko korama, fataka, sai a dan ciccire ta haka, a ciccire, a ciccire. Suma da ba ila kulli rajulin minhu lawa, sai a ɗauko wani falanki ba mutum ɗaya. Fala zura, ɗaukan sa ba zai ba da wahala ba. A yi gada a gama, a ɗauke gadan kurin a tafi. Yanzu za a zo a tsallaka kogi, a yi gada, an gama kuma a ɗauke katakon a fice, ba wahala. Falam ya zal zalika da abu bai guye ba. Wannan din shine al'adan Askandariya Zulkarnain, hata intaha ila Hawil, har ya gama da Hawil, yanzu zai je gun Tawil. Fa fa'ala bihim kama fa'ala bi ummatin lati qabla, da ya je gun Tawilu, abin da yawa Hawilu ya je wa Tawilu. Qala falamma faraga minha, yayin da ya gama yaƙin bangon duniyan gabar, ya yaƙi yammacin duniya, ya yaƙi kudancin duniya, ya yaƙi arewacin duniya, ya ji ya gama da Munsik, ya gama da Nasir, ya gama da Hawil, kuma ya gama da Tawil. Sai na aka dosa?
Sai Yajuju da Majuju da mutane da aljanu. Yanzu Zulkarnaini ne, kuna bin ma hankali. Yanzu an gama yaƙi a bangon gabacin duniya, ya musulantar da su. Ya yaƙi yammacin duniya, ya musulantar da su. Ya yaƙi kudancin duniya, ya musulantar da su. Ya yaƙi arewacin duniya, ya musulantar da su. Yanzu zai zo tsakiyar duniya a buga da mutane da aljanu da Yajuju da Majuju. Yawwa, kuna bin mu ko? To yanzu ya zo, ƙala ta'ala. Shine Allah madaukakin sarki ta in ta mun fi ummatin lati inda mudale shams. Suma to yanzu sai ka karanta mana can suratul Kahfi, summa taba sababan hatta idza balaga madali shams.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
To daga nan summa taba sababan, sai bi wannan sababan nasa, hatta idza balaga madali shams, har ya je inda rana take hudowa, wajada tadlu ala qaumin, sai ya same su tana hudowa ga mutanen da lam naj'al lahu min duniha sitra, wanda kuma bayan su ba su da wani sutura, ba wani inuwa, ba wani sutura. Kazalik, haka nan lamarin yake. Wa qad ahadna bima ladai, dan mun kewayo da abin da ke nan gare gare kubran wajen labari. Su magala ta'ala, sai Allah ya ce lam naj'al lahum min duniha sitra. Wa zalika, wannan annahum kanu fi makanin, wani gu ne suke, la yazagaru alai bina, dan gurin an yi gini baya zama. Shine min duniya sitira, ba a iya gini a gurin, kai gini ya tsaya haka ba zai yi ba. Wa kana yakun fi asrabi, mutanen kurin sai dai ku yi cikin kogo na dutse ko na hatta idza zalat shamsu, idan rana ya fito gaman ƙarfe 8, to karaju sai su fita ila ma'ashin, zuwa ga neman abincin ku, wa hurusihim, da gonan ku, amma ba ku isa ba. Rana zai fito a higa rami, in ya gama fitowa ya daga, ba kwa jin zafin sa, to lokacin kuma sai ku fita, wanda zai je neman abinci ya je, wanda zai je gona ya je. Wa qala Hasan, Mala Hasan ya faɗa, ya ce kana ararhum arar, su wannan lardin nasu kasan la tamilu bina, shi kasan kwata-kwata baya iya ɗaukan gini, kai gini ya zauna ba zai yi ba. Fa kanu idza dalashi shamsu alayhim tahawwara fil ma'i, in ranan ya fito, to rana yana fitowa ne ta cikin ruwa, ta ruwa ke ga rana. Fa idza irtafa anu, idan ya ɗauka gare su, karaju sai su fita. Fadarawa'u kamatar albahaimu, sai su zo suna kiwo kamar yadda dabba yake kiwo. In rana ya daga su, mutanen sai su fita suna kiwo kamar yadda dabba yake kiwo. Wa qala al-Kalabi, babban malami malam Kalbi ya gaya mana, ya ce hum ummatu, al'umma ne, yuqalu lahu, sunan su Mansik qurratan, su al'umman gaba ɗaya kowa ka gani a lardin tsirara ne, kofatan kuma kowa ba takalmi. Ummatu anil haqq, sun makance ga gaskiya kurum, ga tsiraici, ga ba takalmi, ga an makance ga ganin gaskiya. Qala, ya ce haddathani Amru ibn Malik, wanda ya ba mu wannan hadisi Amru dan Maliku dan Umayya. Qala, ya ce wajadtu rajulan, na taba samun wani mutum bi Samarkanda, a birnin Samarkanda, yuhaddisun nasa, yi mutumin yana zantar da mutane, wa hum mujtami'una hawlahu, sun taru a gefensa. Fa sa'altu ba'da man sami'a, sai na tambayi wanda ya ji zancensa, hadisu zancensa. Akbarani, ya bani labari, ya ce annahu haddathahum, shi wannan mutumin da ka gani yana ba su labari ne anil qaumi, ga mutanen nan, allazina tadala alaihim shamsu, wanda rana yake leka ta gunsu. Qala, ya ce karatu na fita hata jawato sin, sai da na ƙetare ƙasan China. Summa sa'altu anhu, sai na tambaye, faqila li, aka ce inna bainaka wa bainahum, tsakaninka da wannan mutanen da zaka je gunsu, masiratu yawmin wa lailatan, tafiyan wuni ne da dare. Fasajartu, sai na ɗauki bare marajula na wani mutum, yurinihim, ya je nuna musu. Fasirta, na tafi, baqiyatu aihiyati, ragowan iyati rayuwata, wa lailati, marece na da dare na, ta sabatu, har na je na waye na tadda su. Fa idza ahaduhum, sai na ga irin mutanen kowane ɗayan su yaftarish uzunuhu, idan mutum ya shimfida ɗaya kunnen, wal basar ukra, sai ya rufe da ɗaya kunnen. Wa kana sahibi, abokin nawa, yutinu lisanahu, yana jin zancen su. Fasalu, suka tambaye, fa kala, ya ce ji ina li nanzura, Mun zo ne muga kaifa tadalau shamsi, ya rana yake leƙawa. Qala ya ce ba baina ma nahnu, muna nan kazalika. In samina misal silsilati, muna tsaye mu ga yanda an je ganin hudowar rana ne, sai muka dinga jin maganan kir karararararara karararara, haka aka dinga jin kamar sasari. Fa gushiya alayya, muna jin wannan karan na sasari sai muka faɗi, duk suka suma. Fa muka faɗi. Fala ma aqabtu, yayin da muka farta waje to mun same su yamsahuna ni biduhun, muna farka muka tadda wannan mutanen suna shafan jikinmu da mai, suna shafan mu da mai haka. Fa idza bi shams, da suna shafan mu da mai muna tsaye sai muka fara ganin rana. Al'alal mai sai muka rana ta fito ta ruwa. Wahiya alai kai hata zaiti, sai muka ranan kamar man zaitin yake, kamar mai yake lugu-lugu-lugu haka. Wai za ta rafa samai kayatul guda, sai muka ga gefen sama din kaman hema. Fala ma irtafa, yayin da ranan ya daga, daka lobi sarmi, sai mutanen suka yi garami lahum wa ana wa sahibi, ni ma da ni da abokin na muka yi garami. Fala ma irtafa an-nahara, yayin da ranan ya daga sama, karaju muka fita ilal bari ga wannan kogin. Faja'alu ya daduna samaku, mutanen suke farautan kifi. Fa yadaruna fi shamsi, idan an yi farautan kifin an jefa yi rana haka, fa yan ɗari kuɗin sai ya soyu saboda zafin rana. Inda yanda ranan yake fitowa, daga ka gama kifi ka jefa yanzu zai nuna, ba irin wannan ranar namu ba ne. Summa daga nan narju ila tatimatul akbari. To wannan ya ba mu labari, amma mun bar wancan labarin, za mu dawo mu cika wannan labarin. Narju ila tatimatul akbari, za mu juyo mu cika muku labarin al-Askandari wa madalawu shamsi da mahudan ranar. Qalu suka ce wala ma balagal askandaru, yayin da Zulkarnaini ya kai madalawu shamsi, yinda rana zai leka, fa'ala biman saki, ya je aikata wa kabilan mahudan rana, kama fa'ala bil umam allati qablaha, kamar yanda ya aikata al'ummatan da suke gabanin, wa jundun minha, da randunoni, junudan randunoni. Sun makarra Zulkarnaini ya dawo hata kaza nahiyatul ard yusra, ya je can arewacin duniya inda tawilu suke. Wahiya badawu, shine nan kabilan da tawilu suke. Wahiya ummatin, al'umma ce allati bihi ali hawilu, suna daura da hawilu suna kudanci, tawilu suna arewaci. Wa huma mutaqabilatani, sun dauranci juna, bainahuma aral ardi, fadan kasa yana tsakaninsu. Falamma balaga, yayin da Zulkarnain ya je nan, amala fi yayi aiki kama amala biman qablaha, yayi aiki kaman ga wanda suke gabaninsa. Wala ma faraga min al'umami, yayin da ya gama da wannan al'ummace, allazi hum, wanda su ɗin nan suna biya dirafal arabi, suna sasannin gefen ƙasa, wa dafal shirq, Zulkarnaini ya kewaye gabacin duniya, wal garbu da yammacin sa, adabi mina adaba ya juya mina ila umami, zuwa ga al'ummatai allati hiya fi wasadil ardi, al'umman da suke tsakiyar duniya, min aljinni na aljan, wal insi da mutane, wa Yajuju wa Majuju, da Yajuju da Majuju. Falamma kana fi bari dari, yayin da ya zama yana gefen tsaki, yana kana fi bari shahin hanya, min mayali, inda yake gabiye da mun kaɗe wa Turki, ya yanke ga Turkawa, na wani mashariki ɓangaren gabaci. Ƙalar lahu ummatu, sai wasu al'umma suka ce da Zulkarnaini, ummatu salihatu min al-insi, salihan al'umma daga mutane, suka ce ya Zulkarnaini, ya Zulkarnaini, suka ce inna baina hazaini jabalaini, kaga tsakanin wa'annan dutsuna guda biyu kalkan akwai halitta min kalqin lahi ta'ala, daga halittan Allah, laysa fihim mushabahatu min su ba su yi kama da mutane ba, wa hum ashbahul bahimi, amma sun fi kama da dabobi. Ya kuluna al-ushbu, suna cin dausayi, yabtarishuna dawabu, in sun ga dabbobi ma sai su yi kan dabba su je su kashe, wal hushu da dabbobin daji, kama yabtarisu sibawu, kamar yadda zakuna suke kan mutane. Ya kuluna alhawamu, suna cin ƙwararka al'arz na ƙasa.
Min alhayati, in sun ga maciji ma wannan halittar suna ci. Wala qaribu da kunami, wa kullu zi ruhin, da duk ma'abocin rai. Mimma khalaqa Allah ta'ala, in dai Allah ya halitta abu to sai sun cinye. Wa laysa lillahi khalqun, a halittar Allah ba mu taba ganin abin da yake yawan karuwa, yamnuna nama'an, suna saurin karuwa, wala yazdaduna, ko suna yawan karuwa, ka ziyaratihim, kaman karin su ban gani ba. Fa ina ta muddat, idan mudda ya zo musu alama na rayar da muke gani min nama'ihim, na karuwansu, wa ziyarar da karin, bala shakka, babu kokonto, annahum sayamluna al-arda, in kabar wayannan halitta wallahi za su cika duniya. Wa yakaluna ahluha mina, sai sun kore mutanen duniya kaf, sun zama sai su kare. Wa yazharuna alaiha, kuma za su yi ɗauki akan mutanen duniya. Fa yafsiduna fiha, za su yi barna cikin duniya. Wa laysat tamarru bina sanatan, ko shekara ɗaya ba zai kewaye ba manzu jawar nahu, yayin da muka makoce, illa wa nahnu na tawaqqahu, muna kiyawa an yaɗa la alaina awwaluhum min bayni, muna tsoro kar wani ɗayan su ya farko mana bainal jabalaini, tsakanin duwatsun nan guda biyu. Qala Shehu Abdul Wahhab, babban malami ya faɗa, Shehu Abdul Wahhab bin Mubarak al-Anmati, mutumin birnin Ammadi, fi kitabi, a littafinsa daga Wahab dan Mambahu, ya ce inna ya juja wa majuja, kaga ya juja da Majuju, ajfalu, sun tarwatsa, fi zamanin Zulqarnaini, a zamanin Zulqarnaini, yuriduna arzan, suna nufin wani lardi, wa ammata min al'umami, da dukkanin inda al'umma suke. Wa kanu idza tawajjahu, yayin da suka nufo shi, lawajahu, suka nufo, lam ya'dilu anhu, bai samu sun bauɗe ba, wala yamilu, ba su karkace ba, wala ya arjuna, ba su juyo ba. Wa kana tasma'u hamamatuhum, dan ana jin gungunun su, min masiratin miya tafarsakin, tsakaninsa da su mil 400 zaka ji karan su. Eh, shine mil 400, likasratin, saboda yawan su. Falama samiya tilkal ummatu, yayin da wayannan al'umma suka ji hissahum, motsin su, istigasu, suka nemi a cece su, bi Zulqarnaini, Zulqarnaini ne cece su. Innahu qad balagana, suka ji hakika labari ya zo mana, ma ataka Allahu min sultani, mun ji labarin mulkin da Allah ya baka, wal mulku, da mulki, wa ma albasaka, da abin da Allah ya tufatar da kai, min alhaibati, na kwarjini, wa ma ayyadaka bihi, da abin da Allah ya karfafe ka, min junudi, na sojoji, alal ardi, na mazawa ƙasa, wa minan nuri, da haske, wa zulmatu, da duhu. Wa inna, mu jiran, mu makotan Yajuju da Majuju ne. Wa laysa bainana wa bainahum, tsakaninmu da su da mu da su babu wani abu illa sai dai tsakaninmu da mu da su babu komai, da su da Yajuju da Majuju fa suke ba su labari, illa shawa'iqul jabal, sai dai tsoron ruwan dutse. Walau salahum ilaina dari, ba su da wani tabarki da za zo gumu, illa min hazainin sadafaini, sai dai ta wannan wato sadafaini, ƙofa guda biyu. To yi ne a nan ne sai suka faɗi wannan aya na Suratul Kahfi na 94. Fa hal naj'al laka
فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Fa hal naj'al laka karaja, kana so ne mu ɗau kuɗi mu baka? Shine karaja, a nan ake kira da haraji, karaja. Ala an naj'ala bainana wa bainahum sudda, tsakaninmu da mu da su kamar na tohiya. Qala ta'ala, sai Allah ya ce sun mattaba sababan hatta idza balaga baina suddaini, zaka ja mana.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
To a nan ne fa sun mattaba sababan, sai ya bi sababi, hatta idza balaga baina suddaini, ya tsadda tsakanin tohiya guda biyu, waje da min dunihi ma, ya samu a koma bayan su, ƙauman mutane, la ya Kaduna, wanda bai kusanci yafqahuna qaula, za su bayyanci zancen su ba. Ya suka ce da hin?
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Qalu, suka ce ya zarqarnaini, Inna ya ajuja wa majuja, kaga ya juja da majuja, mufsidina fil ardi, suna bayin barna a bayan ƙasa. Fa hal naj'al laka karaja, kana ga za mu iya baka dan wani kuɗi ne, ai jiran ji'ili wa ajaran da ladi, ala an taj'ala bainana, ka sanya tsakankanin wa bainahum da su suddan tohiya, hajizan tsari, fala yasiluna ilaina, ya zama ba su da samun ikon zuwa gare mu. Sai Zulƙarnaini ya ce qala ma makkanni.
قال ما مكنني فيه ربي خير.
Qala, sai Zulƙarnaini ya ce a ba abin da za ku bani, ai ma makanni bihi rabbi, matsayin da Allah ya bani na ɗaukaka da mulki, ai ba sai kun ban wani abu ba, fiye kai a matsayin da ubangiji na ya bani ya buku bani wani abu, qawwani ya karfafe ni, khairun shine mafi alkhairi min karajikum da wannan harajin naku, walakin ba da banza ba, fa'inuni.
فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما.
Yace sai dai in zan yi aikin to ina neman gudunmuwarku. Eh, fa'inuni bi quwwati, ku zo ku taimaka min da ƙarfin ku. Ij'al bainana wa bainakum radawa, sai mu sanya tsakaninmu da su din mu sa tohiya, hajizan tsare kalaidi kaman katanga. Qalu, suka ce wa ma tilkal quwwatu, wanne ne wannan ƙarfin da kake nema? Qala, ya ce fal allahu wa sinahun, ana neman ma'aikata ne, yusninul bina, a nemo magina wanda sun iya gini, wal amalu da wanda suka iya aiki, wal alatu da kayan aiki. Wa ma tilkal alatu, aka ce to wannan kayan aiki kake faɗa? Yace atuni.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساويا بين الصدفين قال انفخوا.
Yace atuni zabur alhadidi, ku je ku zo min da bakin ƙarfe, shine zabur alhadidi kenan. Eh, ayya ani kidatin yanki yanki, wayiduwa ɗayan sa sai a ce zabura. Wa atuni bin nuhasi, ku je ku zo min da aluminium tagulla. Qalu, suka ce min aina lana alhadidi, to ina za mu samu ƙarfe? Wan nuhasi, ina za mu samu tagulla? Ma ya kabi hadal amalu, ina za mu samu yankin bakin ƙarfe da tagullan da zai isa wannan aikin? Ƙala, sai ce ai ni da na gaya muku ku nema, zan nema muku inda za ku samu. Sa'adullukum, da sannu zan shirya da ku alama adan hadidi, ga baramun bakin ƙarfe, wannan hasi da tagulla. Fararaba lahum, sai buga musu jabalai ne, dutse guda biyu, hata kalahuma, da yadda ki dutsen Allah ya cire duwatsun a gurin, sai ga bakin karfen a kwance, ga tagullan a kwance a ƙarƙashin dutsen. Ya ce to a nan za mu ebo. Ina fata kun ba summa istakaraj minhuma, a nan ne aka fitar da minal ma'adanaini, ma'adanai guda biyu, min hadidin, aka dinga ɗiban ma'adanan bakin ƙarfe, wannan hasi da ma'adanan tagulla, shine aluminium. Qalu, suka ce fa bi ayyi quwwati, to wadda wanne ƙarfi ne na kaɗaul hadidi, ya za mu yi mu yanke ga ƙarfen a kwance, yanda za a yanke shi ne ba a sani ba. Wannan hasi da tagulla. Fasa gare da ma'adanan samu, sai fito musu da ma'adanan kusa, huwa ashaddihi ne mafi ƙarfi min kalqin lahi bayanan a farin halittar Allah. Wa huwa allazi kada bihi Sulaiman, dan annabi Sulaiman da hi ya yanke su ƙuru dutsen nan na Baitul Maqdis, wa jawahirahu da jawharansa, kama ta kaddama. Qala sulabu, malan sulabu ya ce da mu, walamma shaggalahum al-askandar, yayin da askandar yayi shagaltar da su fi istikrajil hadidi, cikin fidda duwar watsi, hadidi karafuna, wannan hasi da aluminium, sara nahu, daga nan sai da ya sa su wannan aiki suna yi, to yi ba bai tsaya ba, da ya ga lalle suna aikin maza, shi sai nufi nahu ya ajuju wa Majuju, ya nufi inda ya juju da Majuju yake, li alima ilmahum, dan ya je ya gane yaya lamarin sa yake. Fan dalaka yawmahum, a wannan wunin ya je gun ya juju wa Majuju hi zurkar ne, amma nan ana aikin saran bakin ƙarfe, ana aikin saran aluminium, amma yi kadai ya buga ya je gun ya juju da Majuju. Wata wasa da bila, ya je tsakiyar garin su ya juju da Majuju. Fa wajadahum, sai same su alami qidari wayi, gwargwadon zikiruhum namijinsu, wa hum sawun da matansu, ya bulugu dulul wahidi minhum misl niz, ɗayan su dai tsawon sa kamar rabin mutum yake. Almarba'u minna, mutumin da yake ba dogo ba gajere ba, to tsawon su ya kai rabin. Ruya rawaito an Ali ibn Abi Talib, daga sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Annahu qala, ya ce minhum man duluhu shibran, akwai wanda tsawon sa ma bai fi haka ba, taƙi guda. Wani tsawon Yajuju da Majuju ma bai fice haka ba, inji sai da na shibran, taƙi guda. Wa min ma cikin su man huwa mufridun fi duli, akwai wanda tsawon yayi oba. Lahum makalibu, sai dai ka gansu suna da faratu fi aydihim mawri wal azabir, gun farce su ba farce ba ne, kambore ne, irin farcen nan irin na mekiya ko na shago, to irin wannan faratun ne da su, kambore ne da su. Wa niyabun, haƙorin su kuma suna da fira. Wa rasin kuma suna da turmin haƙori kan subuyi, in ka ga haƙoran kamar na zaki yake. Yusmau fi dul laha harqatan, za ga ji haƙorin yana motsi ƙara haka. Idza aqalu, idan suna cin abinci, ka haramul bagali, kamar yadda alfadar yake cin abinci a saminu kosheshe, to haka suke, aula farce ko doki alƙawi mai ƙarfi. Walahum bina shi'ri, kuma suna da gashi fi ajsadihim, a jikunkunansu, ma yuwari, dan gayin lulluɓe su yake yi. Wa ma ya taquna min har gayin jikin nasu yana karewa, ba sa jin rana, walbar da ba sa jin sanyi, su ba sa jin rana, ba sa jin sanyi saboda gayin jikinsu. Wani kulli wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin ya ajuju da Majuju, uznani, suna da kunnuwa azimatani, manya manya. Ahaduhuma wa biratan, ɗaya kunyan gayin jikin mai lauyi ne, ɗaya kunyan gayi ne irin na zomo. Wal ukura, ɗaya kunyan zagiba, ɗaya kunyan fuka-fuki ne. Wannan kunyan gayin na zomo ne mai lauyi, wannan kunnan fuka-fuki ne, gayin na fuka-fuki ne, wannan gayin fuka-fuki ne, wannan gayi mai lauyi ne. Yaftari ahaduhuma, in za su kwanta barci sai su shimfiɗa kunnen mai kamar na zomon da shi za su shimfiɗa kamar tabarma. Wai tare ɗaya mai fuka-fukin sai a rabu da shi, kunnensa ɗaya suke shimfiɗawa su kwanta su lulluɓa da ɗaya kunnensu. Wa yasihu fi ahadima, sai su rufu da ɗayan. Wa ya tafi fil ukra, kuma sai su lulluɓa da ɗayan. Wa qala al anmadi, malam anmadi ya gaya mana, yake ba mu labari fi kabari, daga labarin Yajuju da Majujin nan. Walahum akabun, a kafan sun ka gani akwai kohoto irin na raƙumi, ka akabul ibli, kaman kohoton raƙumi yake kafan nasu. Qalu, aka ce walaysa minhum zakarun wala unsa, su ba a gane mace ko namiji, illa qad Arafa ajalahu allazi yamutu, kowanne ɗaya ya san lokacin da zai mutu a cikin su. Su Yajuju da Majuju in za su mutu sun san lokacin mutuwarsu. Wa zalika, abin da yasa su iya gane lokacin mutuwarsu, anna zakara minhu la yamutu hatta ya karyo min zulbi alin wahidin, shi namiji ba zai mutu ba sai ya haifi ya 1000. Eh, shi namiji in aka haifa masa da yana lissafi, yana lissafi, in ɗansa ya je 200, ya je 300, 400, 500, in ya je 990, to daga ya haifi ɗa ɗaya zai mutu. Su da masu mutuwa da mutuwansa saura ɗa ɗaya ce. Yawa yana haihuwan ɗa ɗayan zai mutu. Su mutuwansu da ‘ya'ya ne, sai an haifi ma ɗa 1000 za ka mutu, to sai ka dinga lissafi, ɗanka 100, sauranka ‘ya'ya 900, ɗanka 200, sauran ‘ya'yanka 800. Da haka in ka samu ‘ya'ya 900, sai a ce wani mutuwansa sauran ‘ya'ya 100, wanda da ka haifi ‘ya'ya 100 za ka mutu. Sauran da ka samu ‘ya'ya 90, a ce wani mutuwansa sauran ‘ya'ya 10. Ran da ka haifi tara sai a ce saura ɗaya ɗaya rage ka mutu. Da ‘ya'yan ake lissafin mutuwan, ba da kwanaki ba. Wala ta mutu kunsa hata ta gari min rahami alwi, ita ma mace ta san lokacin mutuwanta. Kowace mace in ta san bata haifi ɗa 1000 ba, ba za ta mutu ba. Eh, wancan haihuwan ki nawa? Ta ce haihuwa na 500. Ya ce a sauran ki 500 ki mutu. In ta ce haihuwa na 900, ya ce daga kin haifi ‘ya'ya 100 za ki mutu. Da haka mace sai ta haifi 1000 za ta mutu. Mutum ɗaya mace sai ta haifi 1000, namiji ɗaya sai an haifa masa mata ‘ya'ya 1000. In an haifa ma ‘ya'ya 1000 to za ka mutu. Ita ma ta haifi ‘ya'ya 1000 za ta mutu. Ana lissafa mutuwan ne da ‘ya'ya. In dai ɗanka bai cika 1000 ba, ba za ka mutu ba. Ita ma yadda bai cika 1000 ba za ta. Da haka suke gane mutuwansu, ba da kwanaki ba, da ‘ya'yan da ake haifarwa. Fa idza kana zalika ayqana bil maut, duk lokacin da ɗayan su ya san ya haifi ‘ya'ya 1000, to ya san zai mutu. Wata raka dalabul mashiyati, daga nan sai ya daina neman abinci. Qalu wa hum, su ɗin nan yurzaquna, ana azarta Yajuju da Majuju da tanini, tanin da maciji, maciji ne abincinsu. Fi ayyamar rabi, a zamanin damuna, damuna in damuna ana ba su maciji suna ci. Yagdibu alaihim sahabu min almadar, idan an tayi ruwan sama to sai su ta roƙon Allah, Allah muna nema abinci, to sai a yi gajimare.
In ranar ya hadari kurin sai ga an saki ruwan macizai, sai ce abincinmu ya zo, abincinmu ya zo. Tanini din mesa mesa manya manya na maciji, to shine abincinsu. Maimakon a musu ruwa, to sai Allah ya musu ruwan macizai. Fi kulli amin marata, amma ba a shekara sau ɗaya za a musu wani ruwan macijin. Fa za ta akara anu waqatu adatihim, idan lokacin da al'adan yi musu ruwan mesa ɗin, mesa ɗin shine tanini, ruwan macijan ya ɗan daɗe, isam da ruhu kama ya samdar algaisu lijambi lokacin nan. To in ba a yi musu ruwan ba lokacin ya daɗe, su kuma lokacin cin abincin su yayi. To fa in quzihu bi, idan an musu wannan ruwan mucizan aka sabuto sun ni'imtu, wa saminu kuma sai su ƙara ƙiba, wa tawalladu su yi ta haihuwa, su yi ta haihuwa, wa qasaru su yi yawa, wa akalu min wa haula. Dan wannan ruwan macijin da za a musu na shekara ɗaya, shekara za su dinga ci kamilan cike, la yakulu na gairu, ba wani abin da za su ci sai wannan. Wa yaqaddidunahu, kuma idan suna ce suna ci kuma sauran sai su yi jirgi. Eh, sai su ce to wani shekara fa yana da yawa. Eh, sai a kama macijan su dinga gyarawa, suna yin jirgi, suna yin jirgi, sai a tara busasshen maciji suna ce suna ce, danyen ya kama to sai a dinga ɗaukan jirgin nan ana ce da haka har shekara. Jirgi za su yi. Fa ya ummuhum ala kasaratin, kuma duk yawan su wannan macijin zai ishe su. Qala wa hum yatada'una tada'ila hama, sannan kuma suna bayuwa kamar yadda yake bayuwa, kamar muke yin kashi su ma suna yi. Wa auna awawu za'aibi, kuma sannan suna barbara irin na kura. Wa da safaduna tasafidul ba'imi, suna barbara irin na dabba har su ilta yayin da suka gamu. Falama ayyanahum Zulqarnain, yayin da Zulqarnain ya je kare musu gani, in saraba ila ma baina saddafaini, sai koma tsakanin wannan tohiyar guda biyu da za a yi. Faqassa ma baina, yayi kiyasin ga irin tsakanin da zai yi, in yayi ba za su yi gaba, tunda ya ji ya gama ganin su, to nan gaba ya san dabaran da zai musu. Sun ma da ala ma jumi'a min alhadidi, duk wannan bakin karfan da aka hada, Zulkarnain ne ya ce a danna masa wuta, aka danna bakin ƙarfe wuta, wannan hasu da tagullan fasala minhum zubar, sai aka mai da karfan ana yanka shi guntu guntu, amsalu sukurul izami, misalin dutse manya manya. Suma azabban nuhasu, aka dinga narkar da wannan tagullan, faj'alahu, aka sanya ya kaɗi ne kaman tabo walla ido taban da aka kwaba tilka suquru da wannan dutsen, wala hadidi da bakin karfan. Summa banahu, da haka ya dinga gina tsakanin. Summa wa kaifiyatu binayi, kaga kaifiyan ginin nasa alama zakaru Ahlus siyar, ga abin da malaman tarihi suka gaya mana, annahu lamma qassa ma bainal jabalain, yayin da ya kiyasin ga abin da tsakanin duwar waɗannan guda biyu zai ci, waje da bainahuma miyata farsakin, dan tsakanin kilomita 400 ne. Yanzu kilomita 400 za a yi wa toshiya, faɗin kuma kilomita 12 ne, katangan faɗin katangan kilomita 12 ne, tsawon kilomita 400 ne, nan za a toshe. Kaga duniya za a toshe kenan. Summa hafara lahu usas, daga nan ya tona foundation hata balaga lama, fandiyan da ake tonawa sai da aka tadda ruwa, fandiyan din na ƙasa sai da aka tadda ruwa. Wajala alarhu, tsawonsa kamsi na farsa gaba sama sai da aka yi kilomita 200, tsawon katangan kilomita 200 ne. Suma wara alhaɗab, daga nan aka ɗora itace kaji bainal jabalaini, tsakanin duwar watsin guda biyu, wal haɗabu da itacen alal hadidi akan ƙarfe, hata sawa bainas sirfaini, sai da aka cika tsakanin wannan toyar guda biyu. Wa huma, idan baka san sulfaini din ba, jabalani, su ne duwar watsu guda biyu. Faja'ala naru takul alhadabu, ita wuta tana cin wannan itacen, wa yasirun nuhas, kuma sai narkar da wannan tagullan makanul hadabi abun itacen, hata lazima alhadidun nuhasu, har bakin karfan ya lazamci ma nuhasu tagullan, fasara ka annahu burdul hibri, sai zama kamar irin bargon nan ne na Hibrayawa. Ba akwai wani bargo ba mai sake kaga ja da farfari, to yi ma haka ya zama nan ya zama fari, nan ya zama ja, haka sai zama kamar sakin bargo. Min sufratin nuhasi, daga fatsi-fatsin tagullan, wa murati da jansa, wasuwa da ladidi da bakin karfa kaji.
Da bakin karfa, wa gubratuhu, da kuma baki bakin, fasara sadda, sai zama tohiya ne dawila mai tsawo, aziman mai girma, hasinan karare. Qala ta'ala, yasa Allah ya ce a suratul Kahfi aya na 97: fa masda'u.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Fa masda'u, ba su da iko ai an ya zaharu su hau ta wannan katangan su bullo duniya, ba su isa ba. Kuma su dawo lahu na ba su da kuma ikon da za su bula, a ce sun bula sun dawo duniya. Wa ruya, an rawaito, an ruya anna rajulan, wani mutum kala ya ce, ya rasulullah, ya manzan Allah, kan ra'aytu sudda ya juju, ya manzan Allah, ni ba na je na ga tohiyan da akan dar yawa ya juju da Majuju. Kala ya ce, anitu li, annabi ya ce, to su fita mana maje. Kala ya ce, kalbarul muhabbara, kaman bargo ne wanda yake jajaja da fari fari, dariqatu sauda ɓangaren bakin sa, wa dariqatu hamra da ɓangaren jansa. Kala, sai annabi ya ce, kan ra'aytu, haqiqa kaga tohiyan. Wa qad zakara lana kabar suddu, an ba mu labarin tohiyan nan fi ma salafa, cikin abin da ya gabata, min kitabina, daga littafin mahaza wannan, an salam tarjumani hina arsalahu alwasi, yayin da aka aika wasi ila siddi far'ahu hima ya gani, wa huwa fi babi salisu, daga babi na uku, min alqasam alkamis min fann alawwal, wa huwa fi sabar alawwal, a takardan farko fi kitabina haza. Qala al-anmadi, malam ammadi ya gaya mana. Qala Wahab, malam Wahab ya ba mu labari, ya ce balagana, labari fa ya iso mana, wallahu alama, duk da Allah shi an masani, annahum yatuna fi kulli sanatin, kowane shekara sai sun zo maratan sau ɗaya, sai sun zo sun yi ƙoƙari su ga sun cinye tohiyan sun zo duniya. Wa zalika annahum yasihuna, domin su ɗin nan suna yin yawo fi biladi ma garurukansu, hatta idan tahu ila tilkar radami, yayin da suka zo wannan tohiya, habasahum, sai Allah ya tsare su, faraja su koma, yasihuna, suna masu yawo, fi biladihim, ga garurukansu. Fahum kazalika hatta taqrabu sa, suna dai wannan abin hata yin kiyama. Fa idza da ahiradu, kaga yanda alamun tayin kiyama, yayin da alamun tayin kiyama ya zo, fatahu Allah, to daga nan ne fa Allah sai ya buɗe musu azza wa jalla. Zalika qawluhu ne fadan Allah da ya zo a suratul anbiya, za ka karanta mana, za ka ji hatta idza futiyat yajuj.
حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل هدب ينسلون.
To hatta idza futiyat, har yayin da Allah ya buɗe wa ya ajuju da Majuju, wa hum su ɗin nan fi kulli hadabi, ga kowane kwari ma yansiluna za su ziranye ya gaba kaɗan.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا.
To mu koma can Kafi din. Mu koma fa idza jaa wa'du rabbi.
فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
To fa idza jaa wa'du rabbi, yayin da alƙawarin ubangiji ya juju da Majuju za su fita duniya, to ja'alahu dakka, suna zuwa sai su riddige wannan tohiyan. To waye gari fa za ga ya juju da Majuju sun bulla duniya. Wa kana wa'du, dan alƙawarin da ubangiji yayi in tayin kiyama ya suka zo za su yi ga duniya,